Alaikum masu kallo da sauraronmu. A barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na podcast na Dokin Ƙarfe TV. A yau mun sake karɓar babban bako a karo na biyu, wato Honorable Nuhu Abdullahi. Honorable, barka da zuwa Dokin Ƙarfe TV.
Assalamu alaikum, barka dai.
To, masha Allah. Honorable, ka gabatar da taro na gabatar da aikin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wata ɗaya da gabata. Yanzu ma sai muka ga ƙara gabatar da aikin. Shin wasu ayyukan ne a ƙara lalubowa ko kuwa ya aka yi?
Waton kamar yadda muka gayyaci 'yan jarida da waɗanda suka shafi harkar media ma in general.
Wani aikace da ake
A yau Kano mun gabatar da kashin biyu na, wato phase 2 na aikin aikace-aikacen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a arewacin Najeriya. Ba wai lalubowa muka yi ba, dama aikin suna nan a jibge. Kawai yanayin ɗauko ayyukan saboda tafiye-tafiye da ayyukan suka shafa. Misali, mun je jihar Sokoto mun ɗauko aiki, mun je Benue, mun je ragowar jihohi da dama wurin ɗauko ire-iren waɗannan ayyuka. So abin yana da ɗaukan lokaci. So shi yasa muka tsara cewar to duk lokacin da muka ɗauko ayyuka masu ɗan tarin yawa, sai mu zo mu gabatar da su, mu sake su domin al'ummar mu ta arewacin Najeriya su gani. Daga nan kuma mu sake koma mu ɗauko wasu ayyukan mu sake nuna. So ayyukan suna nan bila adadin, kuma za mu yi ƙoƙari insha Allahu mu ɗauko su domin mu zo mu nuna wa al'umma mu su san abin da ake musu arewacin Najeriya.
A hankali dai ake tsatsakuro ayyukan ana nuna wa mutane.
Eh, ba na son ka ce tsakurowa. In ka ce tsakurowa, wani abu ne na Kaɗan.
kaɗan.
Wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba. Wannan ya wuce tsakurowa. So wannan ayyuka ne suna nan a jibge. Jibgen gaske. So muna ɗebowa ne. Eh, na fi son a ce ɗebowa muke yi maimakon tsakurowa.
So, amma yanzu kamar wane irin ayyuka ne aka gabatar? Misali, aikin me da menene da menene?
Wato aikin da muka gabatar a yau, mun gabatar da wani aiki da ya tashi tun daga Illelar jihar Sokoto ya je har Badagry ɗin jihar Legas. Wannan aiki yana da muhimmanci ƙwarai-ƙwarai ga yankin arewacin Najeriya, saboda aiki ne wanda yake da tsawon kilomita 1,068, hannu ɗaya kenan. To kuma da yake aikin hannu biyu ne, so kaga ya kai wajen kilomita 2,000 da kusan 136. So wannan aikin zai ratsa jihar Sokoto da Kebbi, ya ratsa jihar Niger, ya ratsa Kwara, ya ratsa jihar Oyo, ya shiga Ogun, sannan ya dire a jihar Legas. So yana da muhimmanci ƙwarai-ƙwarai da gaske, saboda mutanenmu 'yan kasuwa waɗanda suke zuwa fatauci yankin Yarbawa, so za su ƙara samun sauƙi wajen gabatar da waɗannan aikace-aikace, kuma hanya za ta ƙara samar da yanayi na bawa jami'an tsaronmu gudunmawa wurin kai agajin gaggawa idan an samu hakan. Sannan kuma akwai aiki wanda ya tashi daga jihar Benue ya ratsa har jihar Enugu. Ita ma wannan hanyar tana da muhimmanci, kuma da hanyar guda ɗaya ce, yanzu ta koma guda biyu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ginawa, kilomita 250 ce kuma a hannu biyu. Yanzu za ta zama kamar kilomita 500 kenan. Shi ma ana nan ana ta yin aikin. Mun je Benue mun ɗauko ayyukan, mun ga yanayin yadda ake yin aikin, kuma aikin yana ta tafiya. Akwai aiki daga Sokoto ya zo Zamfara, ya zo har Zaria, shi ma yana da muhimmanci. Da hanyar ita ma guda ɗaya ce, Tinubu ya mai da ita ta koma guda biyu. Ita ma ana nan ana ta yin aikin ta, irin aikin Mahadi Ture, ka ga ana shimfiɗa rodi, ana yin kankare ta yadda hanyar za ta yi ƙarƙon gaske. Akwai ma'aikata ta Ministry of Livestock Development, shi ma harka ce take ta harkar manoma, wanda take za ta ba da damammaki ga makiyayanmu, kuma ta samar da wani yanayi mai kyau ta yadda za a ringa sulhunta rikicin manoma da makiyaya, da kuma nuna wa makiyayanmu ta yadda za su amfana da dabbobinsu, da kuma yanayin yadda za su ƙarfafa wa junansu wurin yin harkar kasuwancin kiwo. So akwai ayyukan suna nan da dama, kamar yadda muka gayyace ka da ragowar 'yan jaridu da 'yan midiya, suna nan da dama wanda muka gabatar, wanda kuma insha Allahu za mu ci gaba da yi. Za mu je mu ɗauko ayyuka waɗanda ba mu ɗauko ba, mu zo mu nuna wa al'ummarmu.
Saboda irin masu propaganda cewar shugaban ƙasa Tinubu ba abin da yake wa Arewa, mu kawar da wannan zance, mutane su gani na zahiri, kar abin ya koma zance babu dalili, babu hujja. Saboda adawa ta siyasa takan sa mutane su yi abin da su kansu sun san abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne, ba haka ba ne, amma saboda suna da wata ɓoyayyar manufa mara kyau, sai ga suna aiwatar da ire-iren wannan ababe ɗin. To mu muna son mu kawar da wannan, ya zamto duk abin da yake na zahiri na gaskiya al'umma ta san da shi, abin da yake babu shi to ya zama babu ɗin. Amma idan akwai, a yi adalci a ce akwai, mutane su fahimci gaskiya, su gane cewar akwai ɗin, kuma kada ya zamto harkar ta koma kamar yadda na faɗa, harka ta son rai.
So amma honorable, wannan ayyukan da ka lissafa duka shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ne fara su ko kuma ya gaji aikin da yake ƙarasawa?
Wannan ayyukan da na faɗa duka shi ya asasa su. Babu wani aiki guda ɗaya wanda ya gada. Duka ayyukan da yake yi shi ya yi. Yanzu kamar aikin Sokoto wanda yake tafiya har Badagir, daji ma ake sharewa, babu ma titin.
Babu titin.
Daji ake sharewa ake yin aikin. Babu ma titin kawai. Saboda haka daji ake zuwa a share. Akwai inda muka je jihar Kebbi, Gulumbi, inda muka ɗauko aiki. Daji ne za ka gan shi gashi nan a shimfiɗe, babu ma alamun titi. Share dajin ake yin titi. So wannan yana nuna maka cewar shugaba Bola Tinubu yana da hangen nesa, kuma yana son arewacin Najeriya, kuma yana wa arewacin Najeriya aiki. To mu haƙƙinmu ne mu sanarwa al'umma cewar to lalle ana yi ɗin.
Kusan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa mukamai da yawa a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Kusan mukaman da ya a arewa suna da yawa. So akwai ma'aikatu daban-daban, musamman ma'aikatan da suke da alhakin da za su yaɗa wannan aikin. Amma kusan ayyukan da muhimman ayyukan da ake fitowa da su ake nuna wa al'umma, kusan ana ganin su ne da gare ka. Shin a kai kana da wani ofis ne na musamman ko kuma a gwamnati ce kawai ke ɗaukar nauyin ka, kana ka zo ka je kana ɗauko wannan ayyukan domin ka nuna wa al'umma? Saboda kusan ayyukan ana ganin su ne a wurinka, kai kake gabatar da aikin, ba wai irin wasu wanda su suke da alhakin wannan abun ba. Musamman ma akwai ma'aikatu da su suke da alhakin su nuna, amma mafi akasarin ayyukan shugaban ƙasa kusan daga wurinka ake ganin su. Shin menene sirrin?
Watan ni dai a matsayina na Nuhu Abdullahi, ina jin zafi in ga wasu manya-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, ka gansu a gidajen TV ko rediyo ko kuma kafafen sada zumunta na social media suna cewar Tinubu ba abin da yake yi. Ni abin da ya sa abin yake min zafi ba wai don kasancewa ta ɗan jam'iyyar APC ba, sai don sanin cewar abin da suke faɗa ƙarya ne. To abin da suke faɗa ƙarya ɗin ne, ba za ka iya tabbatar da ƙarya ɗin ne ba da baki kamar da su ma suke faɗa. Ya kamata ka yi abin da zai tabbatar da cewar e ɗin ƙarya ɗin suke yi. A gani a zahiri, al'umma su gani a zahiri, su tabbatar kaga aikin ya ƙaryatar da su. So wannan a ɗayan gefen kenan. A ɗayan gefen da kake magana ko ina da muƙami a gwamnati, to ni dai ban da muƙami a gwamnati. Amma a matsayina na ɗan ƙasa wanda yake ƙaunar Najeriya, wanda yake ƙaunar arewacin Najeriya, wanda yake ƙaunar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, na sa wa kaina wannan aikin cewar eh to lalle lalle ya kamata mu sauke wannan haƙƙin da yake kanmu, mu da muka san ana yi ɗin. Muna da haƙƙi a kanmu mu sanarwa al'umma cewar gashi nan ana yi kuma gashi nan ɗin, domin su gani, su tabbatar, su yi godiya, kuma watakil mu mu zame musu tsani al'umma ta isar da wasu buƙatunsu ga gwamnati ta yadda ma za a ƙara mana mu arewacin Najeriya.
Honorable, wasu mutane suna ganin cewar gwamnatin Tinubu ba ta tafiya da matasa, amma kuma kai kullum ana ganin kana jawo matasa a jiki, musamman social media, 'yan Kannywood da dai sauran mata da maza da dai sauransu. Shin kana da wani shiri ne a ƙasa ko kuma a'a kawai kana jawo su ne domin me ake cewa, domin irin yin aiki tare da su, musamman ganin yadda zaɓe ke gabatowa?
Watan kamar da kace ɗin ne, ni matashi ne, kuma ya kamata a ce duk abin da zan yi in janyo matasa 'yan uwana. Matasan nan From different angles, daga harkar media har zuwa 'yan Kannywood da sauransu, domin na san da cewar suna da gudunmuwar da za su iya ba wannan tafiyar, kuma za su gane manufata da abin da nake son in yi, kuma za su bani gudunmuwa domin in cimma wannan manufar tawa. So wannan aiki da muke yi da waɗannan mutanen da ka faɗa, matasa, muna yi ne tare domin ya zamto an fahimci abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi. Sannan dama idan ta samu koyaya take, idan ka janyo matasa 'yan uwanka, abokananka, kana ba su wata dama su ma da za su amfani abin da kake yi, wala Allah su ma za su Za su amfana ta fuskar gogewa ta siyasa, ta mu'amala, wacce kuma insha Allahu a gaba su ma za su zama su ma sun haska wasu matasan.
amfana.
So wannan muna yi ne domin mu gudu tare mu tsira tare da matasa 'yan uwanmu, abokananmu, 'yan masana'antarmu, 'yan midiya da sauransu.
So honorable, wasu suna ganin cewar tallar Tinubu yana da matuƙar wahala a wannan lokacin. Musamman in kai yanda mutane za su biyo suna zagi, suna cin mutunci, musamman a comment section. Shin me kake ganin ya jawo haka?
Ni abin da nake gani, da yawa daga cikin waɗanda suke da mukamai a gwamnatin nan, especially arewacin Najeriya, ba sa taimakawa Tinubu. Sun sani, sun san irin abubuwan alkhairin da yake wa arewa. Ban san me dalilin su ba, ban san wasu daga ciki me manufarsu ba, ta yadda suke yin shuru kusan kowane lokaci idan abubuwan alkhairi sun taso a gwamnatin Tinubu. Kamar yadda ka faɗa, wannan abubuwan da nake yi, mutane da dama sai su ce su ba su taɓa sani ba akwai wannan abubuwan sai a wurina.
ayyukan
So ina ganin wannan kamar ya kamata ya zama wani ƙaimi a gare su, su tashi su taimaki bawan Allah nan. Ya ba su mukamai domin su yi aiki. Aikin nan da za su yi ya kamata su yi shi. Sannan duk abin da ya shafi abubuwa da shi shugaban ƙasan yake yi, su samar da yanayin da za su sanarwa al'umma cewar ana yi. Wannan zai taimake shi, kuma zai taimaki gwamnatinsa, kuma zai taimaki tafiyarsa. Sannan kuma yaƙin da yake gabanmu na siyasa na 2027 zai zo mana da sauƙi, saboda zai zama shimfiɗa ga al'umma na abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi. Ba wai sai an zo lokacin kamfen da sauransu ba, mutum ya fara hawa duro yana cewa an yi, an yi. Yanzu an wuce wannan lokacin, yanzu zahiri ake magana. Ba yacce za ka yi ka zo ka yi ta mutane zance, baka da hujja, baka da abin da za ka nuna musu na zahiri su gani domin su tabbatar, sannan kuma ka yi tunanin cewa za su yarda da kai, saboda an saba shekaru aru aru abubuwa a zance suke karewa. To shi kuma wannan bawan Allah shugaban ƙasa Bola Tinubu yana yi, to me yasa su ba za su ɗauki niyyar isarwa al'ummar da suke wakilta ko kuma suke shugabanta, musamman masu mukamanmu na arewacin Najeriya, domin al'umma su fahimci gwamnatinsa kuma su fahimce shi kuma su gane irin abubuwan alkhairin da yake wa arewacin Najeriya?
To, honorable, kwanaki ko kuma in ce ana ganin 'yan Kannywood suna da haɗin kai, musamman a ɓangarori daban-daban. Kwatsam sai aka jiyo ku da abokin sana'arka Sadiq Sani Sadiq a social media kuna musayar yayu. Shin menene ya jawo wannan abu?
Watan abin da ya jawo wannan abun shine rubutu ya yi bayan mun gabatar da phase one na program ɗinmu, sai yake cewa wasu suna ta ɗaukar credit ɗin aikin wani shugaban ƙasa suna bawa wa wannan shugaban ƙasa. So a matsayina na wanda yake jagorantar wannan aikin, sai na fahimci cewar da ni yake. Abin da ya sa na ƙara tabbatarwa, da na bashi amsa sai na ga ya ƙara yin magana. Dan da bai ƙara yin magana ba, to hakan zai nuna mun cewar ba da ni yake ba. To sai ya bani amsa daidai da maganar da na bashi amsa. To wannan ya ƙara tabbatar min da cewar lalle da ni yake. Sannan kuma dama maganganunsa cike suke da rashin hujja bare makama, saboda ya yi rubutu ne kara zube ba tare da bibiyan ba'asin ya ake yin aiki ba.
Ya ake gudanar da aikin gwamnati ba, ya gwamnati take ba da kwangila, sannan wani mataki gwamnati take bi take ba da wani kuɗin kwangila. Sannan akwai aikace-aikace da dama waɗanda gwamnatocin baya za su yi, wannan gwamnatin ta ƙarasa, ta ba da kuɗi ta ƙarasa. Saboda idan gwamnati ta ba da aiki, ba wai ɗauko kuɗin take a buhu ta ce gashi nan mun baka aikin 5,000 ba, ko kuma dubu ko miliyan 10, ga kuɗi nan a buhu, ɗauka ka je kai mana aiki. Akwai mataki-mataki da gwamnati ke biyan kuɗi. To idan wannan gwamnatin ta gama, fa ni'ima. Idan ko bata gama ba, wata ta zo za ta ci gaba da bada wannan kuɗin, ana yi, ana nuna mata eh an yi sosai, ta bada na gaba. Haka ake tafiya. So na yi ƙoƙarin waye masa kai akan yanayin da
Amma shi Sadiq Sani Sadiq yana ganin cewar kamar duk maganganun da ka faɗa kusan su cike cike suke da son zuciya, sannan yana nuna cewar irin a wannan yanayi ma da ake ciki ba ma Tinubu ya kamata ku zo ku tallata ba.
So shi Sadiq ɗin, ba sai ka tambaye shi cewar Tinubun shi bai tallata Tinubun ba? Ɗan APC ne fa. Duk kamfen ɗin da aka yi da shi aka yi, da duk abubuwan da aka yi da shi aka yi. Me yasa ya canza ra'ayinsa?
So amma me yasa ba ku jawo shi jiki bane ko kuwa?
A dama ai ba wani wanda ake ja jiki ai siyasa ai iya ruwa da kai ne ai. To shi yana jin ta nitse mar da shi yasa yake tunanin cewar ya kamata kowa ma ta nitse mar.
Akwai wani rubutu da yake cewa haba ɗan uwa, ko a matsayin mai ilimi ya kafa sata, sai ka maida masa kace ni ba kai ba ɗan uwana ba.
A ni ba ɗan uwana bane. Ai idan da ɗan uwana ne, idan ya ga nayi wani kuskure sai ya kira ni ya ce mu ina ganin abu da kai ya kamata ka gyara. Wannan shine 'yan uwantaka. Babu wani ɗan uwanka da zai zo ƙoƙarin wofantar da kai, so called ɗan uwa, sannan ka ce wai ka ɗauki wannan 'yan uwantaka. Ni ba na ɗauka irin wannan abubuwan. Idan kai ɗan uwana ne, kana jin kuma ɗan uwana ne, kuma kana ganin akwai wani abu da kake tunanin cewar ya kamata in gyara, to ka kira ni in gyara. Amma idan ka zo ka baje min ita a social media, ni ma zan baje maka ita.
Idan ka duba comment section, za ka ga mutane suna cewar rashin jawo su a jiki ne da ba ku yi ba, wasu kuma suna ganin cewar a'a, maganganun Sadiq Sani Sadiq hasada ce. Me za ka ce akan wannan batu?
Eh, ni gaskiya na fi ganin hasada ce. Domin da ya saki layin APC, ai ya je wurin tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa. Can bata kai musu ba. To shi ne yake son ta ɓare wa kowa kamar yadda ta ɓare da shi. So ni na fi kallon abun a matsayin hasada.
So amma kana ganin cewar zuwan su wajen Atiku Abubakar ɗin bai ba su komai ba?
Ai bai ba su ko ba manufa ne ai, ba ai komai ɗin ne ba ne ai. Ba manufa. A da wacce manufa aka je? Ba wata manufa ai. Shi yasa abun ba zai yiwu ba ne ai.
So amma hakan ba zai yi cewar ku wannan kamar ƙaruwa ce jawowa a jikin, misali kamar ƙaruwa ce a tafiyar da kuke yi ɗin?
Ƙaruwa ta hasada kake son mu marabta?
Eh, dama kuma tafiyar siyasa ai dole a ɓata a shirya, a ɓata a shirya.
Eh, to muna nan tare da waɗanda suke ba mu gudunmuwa, bari mu gama ji da su. Mu kyautata wa waɗanda muke tare da su ba tare da mun ɗebo waɗanda su suke son su gajiyar da mu ba.
So a Kannywood, Honorable, a Kannywood za ka ga cewar irin mutane suna ganin kamar ma 'yan Kannywood an fi fifita ma 'yan Kannywood fiye da 'yan jam'iyya wani lokacin, musamman ma idan zaɓe ya zo. Za ka ga irin 'yan jam'iyya da dama suna yin ƙorafi, irin za ka ga duk wani babban taro ko wani abu da za a yi da me da sauransu, duk gaba-gaba dai za ga an ce 'yan Kannywood an fi saka su a gaba. Shin wani irin sirri kuke da shi na ganin na ire-iren yadda za ku ga 'yan siyasa sun fi gayyata ko komai ko kuma saka ku a gaba?
Wata Eh, ba sirri ba ne.
Wani irin sirri ne?
Sai dai kawai ka san ita siyasa ɓangare-ɓangare ce. Department department ne. Akwai ɓangaren abin da ya shafi media, akwai ɓangaren abin da ya shafi harkar fita campaign, akwai abin da ya shafi wayar mutane kai su je su yi katin zaɓe ko su yi zaɓe da sauransu. Akwai waɗanda kawai su suna nan kawai an bar su a matsayin kawai isar da manufa na jam'iyya da gwamnati da sauransu. To mu abin da yasa ake yawan jin mu shine, na farko dai waɗannan 'yan Kannywood ɗin mutane ne maɗaukaka wanda an riga an san su a gari, celebrities ne. Sannan kuma su suke da sauƙin saurin isar da saƙo cikin al'umma saboda an riga an san su. To wannan dalilin ne zaka ga wasu 'yan jam'iyya sai su ringa jin cewar kamar iya 'yan Kannywood ɗin ne ake yi da su, amma ana yi da al'umma da dama, sai dai kawai ɗan Kannywood da an yi da shi abin za a fi saurin sani ne. Amma akwai 'yan siyasa da dama waɗanda suke da damammaki da dama.
Sanar yadda aka yi masu.
Yes, to wannan kusan shi ne dalili, amma 'yan siyasa suna da damammaki da dama waɗanda ake damawa da su.
Honorable, wani irin albishir za ka yi wa 'yan Najeriya idan Allah ya sa gwamnatin Tinubu ta zarce a zaɓen 2027?
Watan waɗannan ayyuka da ya ɗebo masu albarka zai ƙara samun dama ya ƙarasa su, sannan kuma yadda aka ɗauko saita ƙasa ta tsaya da ƙafafuwanta a bisa zahiri na abin da yake zahiri na abin da ƙasa take samu al'umma su amfana. To ina mai tabbatar maka da cewar kwalliyar da take biyan kuɗin sabulu a yanzu za ta ci gaba da biyan kuɗin sabulu. Saboda irin aikace-aikace da wasu gwamnoni suke yi na ire-iren kuɗin da suka samu ninki kusan huɗu kafin zuwan Tinubu, ya tabbatar maka da cewar idan aka ƙara samun wadataccen lokaci, waɗannan ayyukan za su ruɓanya ta ɓangaren gwamnoni da ciyamomi, sannan kuma ta ɓangaren shugaban ƙasa. To samun wucewar shugaban ƙasa Tinubu alkhairi ne ga Najeriya da kuma arewacin Najeriya.
Honorable, zaɓen 2027 yana karatowa. Shin ya kake ganin makomar jam'iyyar APC gaba ɗaya? Ya kake ganin makomarta?
Babu makoma mai kyau ce. Babu wata matsala wanda zan ce jam'iyyar APC tana fuskanta. Ko dai a ce mana da rikicin cikin gida, ko kuma a ce al'umma ba su fahimce mu ba. A farkon gwamnatin mutane ba su fahimci gwamnati ba, amma yanzu mutane sun fahimta, al'umma sun gane yanayin yadda ake tafiya, kuma ci gaba yana zuwa a cikin ƙasa. Harkoki suna warwarewa, al'amura suna tafiya daidai, kuma ci gaba da samun damar Tinubu na ɗorewarsa da kuma damar da yake samu a yanzu kafin ma lokacin da zai ɗore, insha Allah zai ƙara ba da damammaki masu yawa ga al'umma ta yadda za a amfana da gwamnatinsa.
Amma ya kake ganin soyayyar jam'iyyar a wajen 'yan Najeriya a da da yanzu? Musamman kamar lokacin Buhari da lokacin Tinubu.
Akwai soyayya mai kyan gaske. Ba ka ga yadda gwamnoni suke tururuwa shigowa jam'iyyar ba? Ba ka ga yadda sanatoci suke tururuwa shigowa jam'iyyar ba da 'yan majalisar tarayya da na jihohi? Wannan yake nuna maka cewa wannan jam'iyyar fa jam'iyya ce wacce mutane suka riga suka karɓa.
A cikin mutum 100 na 'yan Najeriya, a cikin mutum 100 na 'yan Najeriya, shin mutum nawa za a iya samu wanda za a ce wannan kasan mutanen suna tare da Tinubu, musamman a zaɓen 2027?
100% mana. Sha Allah, 100%.
A cikin mutum 100 fa na 'yan Najeriya, wanda za ka ce a wani adadin kaso kaza suna tare da Tinubu.
100%, insha Insha Allah.
Duka suna tare da
Saboda rashin bayani yakan sa rashin fahimta. Bayani na abin da ake ciki da abin da aka dosa, mutum zai fahimta da kunnuwan basira kuma zai kasance tare da Tinubu. So wannan shi yasa muka zo da wannan program ɗin namu domin a fahimce shi kuma a fahimci abin da yake yi. So duk wanda zai kalla ko zai saurara to zai fahimce shi kuma zai gane cewar Tinubu alkhairi ne. So ina mai tabbatar maka da cewar duk mutumin da ya ga abin da muke yi da aikin da muke gabatarwa na shugaban ƙasa, ba mutum 100 ba, ba mutum 1000 ba, ko da mutum miliyan ne, za su fahimci su, za su san cewar shugaba Tinubu alkhairi ne ga Arewa, alkhairi ne ga Najeriya.
Malam Nuhu, da siyasa da harkar fim, wanne ya fi tasiri a rayuwarka?
A yanzu siyasa.
Me yasa?
Saboda ita nake yi gadan-gadan.
So amma kuma shi fim ɗin ba shi ne ya ɗago ka ba?
Eh, a yanzu ka ce, da ka ce a baya wanne ne ya fi tasiri a rayuwata, sai in ce maka eh to kafin in shiga siyasa fim ne. Yanzu da na shiga siyasa na jawa harkar fim baya, siyasa ce. So kowanne yana da ma'auninsa ko kuma yana da mazauninsa. Ya danganta da yanayin yadda tambayar ta zo.
So amma yaushe zaka dawo harkar fim?
Kai dai ka jira lokaci.
Eh, ya kamata masu sauraro, musamman ma magoya bayanka, masoyanka, watakila wasu suna son su ga cewar ka dawo fim. Shin Akwai lokacin da zaka dawo ko bayan siyasa ko bayan zaɓe ko kuma a'a?
Ni dai a yanzu abin da na sa gaba gadan-gadan, mutanen Arewa su ga irin aikace-aikacen alkhairin da Tinubu yake yi. To lokaci ne zai bayyanar da amsarka, ba ni ba. Saboda dukkanmu muna cikin lokaci ne, to mu jira abin da lokacin zai kawo.
Abin da lokaci zai yi.
Insha Allah.
Idan aka kwatanta shugabannin da suka gabata da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu, wane shugaba ne 'yan Najeriya suka fi alfahari da shi?
Ai ina so in tabbatar maka da cewar ba a taɓa yin wani shugaba da 'yan Najeriya suke so ba kamar Tinubu. Ka san me dalili?
A'a.
Saboda mutum ne wanda yake da magana ɗaya. Idan ya ce zai yi, zai yi. Mutum ne kalamu wahid. Mutum ne mai keke da keke. Idan ya ce zai yi, zai yi. To wannan abun ya ƙara sa ƙaunarsa a cikin zukatan mutanenmu na arewacin Najeriya. Domin duk abubuwan da ya faɗa zai yi, ga su nan yana yin su kuma ana gani a ƙasa. Mu kuma muna ta nuna al'umma suna ƙara tabbatarwa.
So amma kuma me yasa wasu suke ganin cewar kamar lokacin sa ne aka fi yin tsadar rayuwa a ƙasa? Tsadar rayuwa, kayan masarufi, mai, abubuwa dai da sauran ta harkar tafiye-tafiye duka komai yayi tsada. Me yasa?
Wannan kana magana shekarun baya kenan, amma dai ba yanzu ba. Kayan masarufi yanzu ka ɗauki naira dubun ka 20, 30 ka je kasuwa ka ga kayan da za ka ɗebo. Ai komai ya yi sauƙi.
Komai ya yi sauƙi.
Komai, komai kayan masarufi ba abin da bai yi sauƙi, sauƙin kuma na gaske.
Wasu ƙungiyoyi sun bayyana cewa 'yan Najeriya da dama ba sa iya cin abinci sau uku. Gaskiya ne ko kuwa?
Ah, ya, kamar ya ba sa iya cin abinci sau uku?
Eh, a Najeriya akwai mutanen da dama wanda ba sa iya samun abinci sau uku saboda tsadar rayuwa.
A'a, ba dai tsadar rayuwa ba, sai dai ra'ayi. Babu wani ɗan Najeriya da zaka ce ya kasa cin abinci sau uku. Sai dai ra'ayi, akwai mutumin da sau biyu yake cin abinci.
Kowane ɗan Najeriya na iya cin abinci sau uku?
Ƙwarai da gaske, sai dai in bai yi ra'ayi ba. Saboda Najeriya ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce mai damammaki da ake iya nema ta kowace irin fuska. Yanzu za ka je ƙauye ne ka ce mutumin da yake karkara ka ce ya kasa cin abinci? Eh, ba ka ganin yadda mutanen karkara suke zuwa su cika jirgi su tafi aikin haji? Ka ji ana biyan miliyan 8, miliyan 9. Alhaji ya noma shinkafa ko ya sai da wasu manya-manyan shanu guda uku ko huɗu. Alhaji, ai in ka ji an ce mutum ya kasa cin abinci a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, Ba lokacin Tinubu ba ne.
ba lokacin Tinubu ne.
Sai dai wani lokaci, amma ba lokacin Tinubu ba ne.
To, Honorable, a ƙarshe, a matsayinka na matashi, wane kira ko saƙo kake da shi ga al'ummar Najeriya, musamman ma matasa?
To, kiran da nake da shi, Tinubu alkhairi ne a gare mu. Tinubu alkhairi ne a gare mu. Kuma alkhairan nan da yake yi suna da daman gaske. To, ina son mutanenmu su ci gaba da buɗe kunnuwansu da idanunsu domin su ci gaba da ganin alkhairi. Domin alkhairi ba za ka gan shi ba idan ba ka son ka gan shi, ko da akwai shi. To ina mai tabbatar wa al'ummarmu cewar akwai alkhairin kuma za su gani, za mu ci gaba da nunawa domin su samu natsuwa kuma domin su tabbatar da cewar akwai. Kuma a 2027 mu ƙara ba wa Tinubu dama ya zarce domin ya ci gaba da ruɓanya mana wannan alkhairin. Ina godiya ƙwarai da gaske.
So, Honorable, mun gode da wannan amsa gayyata da kai.
Masha Allah.
Allah mayar da kai gida lafiya.
Ni ma na gode.
Mun gode, thank you.